Kai, tasu. Wato kun hira ke Allah ya man wata baiwa. Ka gani daga ƙasa ake shuka fa. Ya fito kaga ga ruwa ga zaki. Amma ni abin da ya burge na jikin kai ta yaba ka tauna tsakuwa ko ƙwaya ɗaya ba daga ciki.
Maka kenan.
Eh.
A yi rake na yi nazari na yi lissafi. A yi jerin classes. Wai rake fruit ne ko vegetable ne? Amma a tana wannan ko grass ne wallahi.
Ai ku jinku nake yi. Wannan tambayar ku miƙa ta ga Dr. Khan zai warware muku.
Doctor. A kake gani?
Wato ni ga a ga ya kawai jin ƙungiyar. Ai rake na kake ganin haka bayan. A jinsin gira sai ke. Saboda dama can ka gane shi rake a jinsin gira sai ke. Saboda shi a tarihi rake ciyawa ne. Saboda ciyawar jakar Fir'auna ne. Eh, jakar Fir'auna ake yagowa wannan ciyawa ta rake tana ci. Ka gane? Kai wadda ka tana ma ringi fa.
Ina ji.
Ka gane? Ciyawar jakar Fir'auna ake yagowa ciyawar rake tana ci. To fa da wannan na Fir'auna sai suka fuskanci cewar idan suka yago mata wannan ciyawa suna ci, tana gadawa tana linke ido, tana gadawa tana linke ido. Daga nan sai suka gane cewar wannan abu akwai ni'ima da Ubangiji ya ajiye a ciki. Ka gane? Na suka ce to bari mutum ɗaya a samu bafa da ɗaya ya gwada sha. An ya gwada sha suka ji bai mutu ba. Duk ne suka baya aka samu guda ɗaya a ciki irin mai ƙarancin galihun nan. Ya aka sa shi saboda kaga mugunta ce ba. Da ya gwada ya sha, ka gane, ya zai ga bai mutu ba. Amma wa yala ai ke tarihi ne da yawa tun daɗewa.
Hakika Dr. Khan, zancen ka gaskiya ne.
Yawa.
Na je cikin kasuwa, irin jujun nan da ake zubarwa yayi rake. Na tarar da wani kutu a kai jakin nan ya same shi. Da na ga ya gatsa na galin ya ido ya ce